Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Masu bibiya ta a wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah za mu ɗaura karatun ramli akan hukunce-hukunce. Za mu yi karatu akan wannan littafi na Sirrul Maɗaluf na Shehu Sai Bakar. Wanda littafi ne wanda baka buƙatar nazari, nuɗuƙi, ittisali, infisali, maɗalubi, sharafi wa duk baka buƙatar su. Kawai illa iyakaci 7 da 13 kawai idan ka haɗa shi kenan hukuncinka ya fita. Baka buƙatar duk wani zagaye-zagaye. Kafin nan, kamar yadda muka saba, akwai littattafai wanda nake nuna wa mutane, wanda Allah yana da buƙatar su, to kaga sai ya mun magana ta kan lamba ta 081 09 98 8689. Wayannan littattafai ne tun daga kan ramli, hisabi, falaki, har zuwa kan tafin hannu, bincike da carbi da dai sauransu dai, bincike akan ƙwallo, ga shi ga hisabi, ga karatun maɗalubi, cire sadaka, littafin cire addu'a, cuta da magani, hukuncin mace mai ciki, ga na sata, ga na aure da soyayya, ga iza nazala, ga hukunce-hukunce dai ga su nan, ga ajami, ga boko duka. Duk wanda mutum yake buƙata akwai iza nazala wanda masu ƙarfi dai za mu ce, wanda in dai mutum yana buƙata kawai sai ya yi min magana. Ga littafin da za mu yi karatu a kan shi, wannan littafin kuma insha Allahu zan kawo karatun complete ne. Idan mutum yana buƙatar littafin, in ya so sai ya yi min magana, ko ya kira ni ko kuma ya yi magana ta WhatsApp. Sannan ga littattafan karatun lamiri. To littattafan dai gaskiya suna da yawa, sai dai kawai mutum ya zaɓi wa'inda yake so. Akwai masu muhimmanci daga ciki wanda za su taimaka maka sosai wajen karatun ramlinka. Sannan bayan haka ga ɓangaren na Larabci, wanda shi kuma a rubuce ne da Larabci. To mu shiga dai cikin karatunmu kai tsaye. Duk dai mai buƙatar littafi in ya so sai ya ɗauki lambata sai ya mun magana. To a misali ka zuba ƙasa akan duk wata buƙata da kake so ka san za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba, kowace iri ce, kowacce. Kawai za ka zo ka ɗauki nan gidan, gidan 7, sai ka zo ka ɗauki gidan 13, wato nan gidan kenan. 7 da gidan 13. Yanzu mu idan muka ɗauki nan 7, nan 13, idan muka haɗa kun ga su ba mu humra ne. Bayara ce a 7, 13 kuma ijtima'i. Kun ga idan muka haɗa za su ba mu humra. To humra ita ce hukuncinmu. To me hakan yake nufi? A yayin da ka cire, mai yiwuwa kai ba humra za ka samu ba. Mai yiwuwa wani tauraro za ka samu daban ba humra ba. To bari mu fara daga kan gidan ɗaya, wato kausaji. Malam ya ce idan tauraron kausaji ne ya fita, to wannan abun fa da wahalar yiwuwarsa. Ya ce sai an yi addu'a da ƙoƙari da gaske. Wato wannan abun sai ka dage da addu'a fa kafin in ka ga ya samu. Idan tauraron kausaji ne. Wannan na ɗauko daga farko ne saboda tana yiwuwa ka samu kausaji. To idan kuma rahika ce ta fita, ya ce za a samu ɗan cikas daga wajen wanda ake neman abin a wajen shi. In rahika ce ta fita, wato shi wanda misali in aure ne, to gidan su yarinyar za ka ɗan ringa samun cikas fa a wajensu. In kuɗi ne za ka karɓa, duk abin dai da kake nema ana so a san za a same shi. Idan kuma rayya ce ta fita, ya ce to lale maraba, domin abin zai yiwu a gajeren lokaci. Ina fata ana fahimta na. Ya ce kuma za a yi farin ciki da lamarin. Wato da muka haɗa 7 da 13 darayya muka samu, to lalle abin zai yiwu da wuri ma. To idan kuma tauraron gidan huɗu ne bayara ta fita, ya ce to akwai ƙulle-ƙulle a ciki. Ina fata ana fahimta. Ya ce akwai ƙulle-ƙulle a ciki, kuma masu son ƙin yiwuwar abin sun fi masu son a yi abin ya tabbata. Kun fahimce ni?
Kamar misali in bayara ce ta fita, akwai ƙulle-ƙulle, kuma waɗanda ba sa so abun ya yiwu sun fi masu so abun ya yiwu yawa da kuma ƙoƙari. Idan tauraron gidan biyar ne, wato ɗariƙi ya fita, ya ce abin zai yi jinkiri, kuma daga ƙarshe yiwuwar abin babu tabbas. Idan ɗariƙi ne ya fita kenan da ka haɗa 7 da 13. Idan ɗariƙi ne ya fita, ya ce abin zai yi jinkiri kuma daga ƙarshe ma babu tabbacin yiwuwar shi. Kaga kenan in ɗariƙi ne ya fita, kawai yana baka labari a yi haƙuri. Idan kuma ƙabla karija ce ta fita, ya ce to fa abin ba zai yiwu ba sam sam. Ya ce kuma rashin yiwuwarsa, ya ce ƙaddara ce, ba nufin kowa ba ne, babu laifin wani a ciki. Wato idan ƙabla ce ta fita, ba wanda ya hana abin, kawai abin dai Allah ya ba za ka same shi ba ne. Ka san akwai abin da gashi nan kana nema amma mutane za su yi ta ƙulle-ƙulle a kai. To wannan ƙabla kenan. Idan kuma humra ce ta fita, ya ce abin ba zai yiwu ba kuma akwai munafurcin mata a ciki. Kun ga kuma ai mu da muka haɗa humrar muka samu. Kun ga kenan in akan buƙata aka zuba ƙasan nan ba zai yiwu ba, saboda kuma mata ma za su yi munafurce munafurce a kai. Sai dai a yi haƙuri kawai. To, idan inkis ne ya fita, in inkis ne ya fita, ya ce abin zai tabbata amma sai an yi wurjanja, wato sai an sha wahala kuma an nuna da gaske ake. Ya ce duk da haka zai yi ɗan jinkiri. Wato idan inkis ne abin fa zai samu amma fa sai ka sha wuya. Idan ka ji an ce maka sai ka sha wuya, to fa sai ka tsaya da addu'a, kuma a hakan ma sai ya yi jinkiri. Kaga dai gwara gwara ai. Idan kuma nasara karija ne ta fita, tauraron gidan tara, ya ce wanda yake da ƙarfi a cikin lamarin ta fuskarsa za a samu wata matsala. Wato muƙaddara aure kake nema. To a cikin kaga in auren yarinya kake nema, to dole a cikin iyayenta akwai wanda ya fi ƙarfi ta gefen abun, to za ku samu matsala ta gefen shi. Idan kuma iskafi ne ya fita, ya ce to sai haƙuri. Ya ce kawai dai a yi haƙuri. Ya ce kuma a sake shawara. In dai iskafi ne ya fita, to fa ka haƙura kawai. Ana fahimta? In kuma ijtima'i ne ya fita, ya ce abin zai iya yiwuwa idan aka yi addu'a, kuma aka yi kamun ƙafa, kuma aka yi wato tare da masoya. Kamar misali, abin zai yiwu amma sai an yi addu'a kuma sai ka ɗan yi kamun ƙafa da wani haka. Misali wani ne kana neman abu, to ga wancan in ka bi ta wajen shi abin zai fi sauƙin samuwa, kamar dai haka. Wannan 'yan uwa hukunce-hukuncen na a ajiye su, a ajiye su za su yi amfani sosai. Ya ce idan nasara dakila ce ta fita, ya ce madalla, ya ce an yi babbar sa'a. In dai nasara dakila ce ta fita, to fa an yi babban sa'a, abin zai tabbata a taƙaitaccen lokaci tare da farin ciki da samun goyon baya. Wato kaga nasarar dakila da rayya duka suna baka tabbaci kenan za a samu. Ya ce in kuma sa'ili ne ya fita, ya ce kamata ya a dangana ko a dangana kuma a sake shawara domin za a samu damuwa kuma babu tabbas. Wato in fa sa'ili ne ya fita fa tun wuri ma ka kama gabanka. Wannan 'yan uwa ina ba da hukunce-hukuncen nan ne saboda ɗan uwa a yayin da ya zuba ƙasar shi ya samu sauƙi wajen yin hukunci. Idan kuma naƙiyya ce ta fita, ya ce to a yi komai da nutsuwa da sa ido sosai, kuma kada a saki jiki, kada a saki jiki. Wato ya ce kada a saki jiki, to sai ko rarrashi ko fadanci. Misali, idan naƙiyya ce ta fita, ya ce to a yi komai da nutsuwa da sa ido sosai. Kamar kai ne kana neman abu a wajen wani, to fa kada ka tsaya ka ce za ka yi ta matsa kanka ko ka takura kanka. Ya ce to ka tsaya ka bi komai a nutse. A yayin da mutum ya zo maka da buƙata matsayinka na almajiri, da ka cire hukuncinka sai ka ga naƙiyya, to.
To idan kai ya kawo aikin, to fa ku bi aikin nan a nitse, kar ku ce za ku takura kanku. Idan kuma ƙali dakili ne ya fita, ya ce wannan shi ne babban albishir da cimma buri cikin farin ciki da walwala. Ya ce kuma abin nema ya samu cikin sauƙi. Kaga kuma ya ce buƙatar babu da na sani. Kaga kenan a nan ma ƙali dakili ya ba da tabbacin za a samu. Kaga kenan ƙali dakili, nasara dakila da rayya dukka sun nuna wannan abu zai samu. Ana fahimta? Idan kuma jama'a ce ta fita, ya ce abin zai yi jinkiri da yawa. Ya ce kuma cimma burin babu tabbas. Ya ce a tsaya sosai a sake tunani. Wato idan jama'a ne ta fita, to fa gaskiya abun ba tabbas kuma zai ma yi jinkiri. To wanda da yake buƙatar complete littafin, saboda ka san ka riƙe littafi a hannunka ya fi, to sai ya mun magana a lambata. Insha Allahu sai a biya kuɗin shi, sai a tura mai ta WhatsApp. Don ina tura littattafan ne ta WhatsApp. Ƙwarai kuwa da masu sauran littattafai. Wannan shine ƙarshen hukuncin. Sannan akwai applications guda biyu waɗanda idan mutum yana buƙata su ma sai ya mun magana ta WhatsApp ɗin. Muna tura su. Application ne masu muhimmanci wanda kana sa ƙasarka za su yi maka hukunci da kansu kuma za ka fahimci komai da izinin Allah.